Bincike ba shi da kyau. Duk abin da yake cikin asiri ba shi cikin asiri. Wallahi in ka ce zaka takura ma matanka ko zaka matsa ma matanka, sai shaidan ya harhaɗa abubuwa da babu da ba su da hakika ya nuna maka gashi sun yi kama da juna, sun yi kama da abin da shi kenan hankalinka ya tashi, to buƙatar su kenan. Yasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya hana cewa kada mutum ya zo ma matansa a cikin dare lailan ya takhawwanuhum aw yatlubu atharatihim. Ina ma'ana ya takhawwanuhum? Ka ɓoye tana zaune, ka leko ko ka shigo mata ka gani ko za ka same ta cikin wani hali, ko tana tare da wani, ko tana hira da wani. Manzo Allah ce haram, kakkai wannan. Ko a'a, cikin dare ka labe, shine kai ka fita lokacin zuwan ka bai kai ba, an san ka fita sai bayan awa 2, kana fita bayan minti 15 kuma ka lalabe ka sulale ka zo ka saya kana ji. Manzo Allah ce haramun ne, kar kai wannan. Dan kana son ka ga laifinta, ka ga kuskurenta, ka ga wani abin da ba shi da kyau game da ita. Duk asirin da Allah ya rufe ka rufa. In ka ce za ka bi da bincike, wallahi ba za ka ji daɗin matarka ba, ko wane ne kai, komin salahanta kuma. Mun gane ku? Shi yasa ba daidai ba ne kana shakkan matanka, ga Alkurani, ki yi rantsuwa baki taba yin kaza ba, ki yi wallahi tallahi haramun ne wannan duka, haramun ne wallahi. Akan me za ka yi wannan? Akan me? Rayuwa ba haka take tafiya ba. A lokacin da aka ce hadisatul ifk kaza kaza ya faru, mai manzon Allah ya ce mana na Aisha, ya ce in kin yi laifi ki tuba. Me ya faɗa? In kin yi laifi ki tuba. Da aka zo masu li'ani aka ce Allah ya san ɗayan ku ya yi laifi, wanda ya laifi ya tuba. Wa ke tsayar da haddi? Ba manzon Allah ba? Amma abin da bai bayyana ba sai ya ce zai takura ya bincika sannan ya tsayar da haddi. A'a, ya ce wanda ya san ya yi laifi ya je tuba. Shari'ar musulunci kenan. Amma matarka don kana shakkanta ta an bugo waya ta ɗauka, waye ke magana, to ki rantse da alkabu da alkur'ani, ka ce ta rantse kai kaza kaza kaza, ka takura, kai abin da shari'a bata baka izini ba. Duk shakka bata kai matsayin yakini ba. Ka auro ta budurwa gidansu lafiyayya ka same ta, sa'ad duk shakkar da ta zo wallahi tallahi bata kai yakini ba, baka isa ka jefe ta da wani abu ba. Mun gane ku? Kana jifanta da tana da yancin da kai ka wurin hisba, ta kai ka kara, sai ta kai ka kara, ka ci mata mutunci, ka ci mata zarafi. Ba al'adan gidanmu ba ne, ba gada ba, ban gada ba, ba haka ake ba gidanmu, dan me zaka jefe ni? So sai shari'a hisba su kai wajen alkali, sai alkali ya ce sai ka kawo shaidu guda huɗu tun da ka ce ta yi fa ta yi zina. In baka kawo shaidu guda huɗu ba sai ai ma bulala 80 akan idon kowa. Sa'an nan kuma